Eh, bayan Allah. Dala minti ɗaya. Wannan budurwarka ce ko bisinka ce?
Ina ruwanka kowa ce shi ina ce. Da za ka mu kawai muna tafiya hanya ka ce za ka tsare.
A, to ya haƙuri, ya haƙuri. Ni ɗan jarida ne. Ina ɗaya daga cikin wanda mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya naɗa. Ni nike wakilta ɗan arewa.
Yanzu a haka ɗin kai kana nufin ɗan jarida ne kai haka suke?
Kana mamaki ne?
Ina kayan jarida suke to?
Ai ni na bambanta da sauran 'yan jaridu. Wannan buhun da kake gani, maganganun 'yan arewa a nan gurin zan ɗore su a buhun nan sai ya ce ka kyaf yayin maƙil, sannan in je in kai in hau jirgi in je in kaiwa mai girma shugaban ƙasa. Ya je ya tace ya zaɓi na zaɓa.
A cikin wannan buhun?
Ƙwarai kuwa. Me za ka iya cewa? Me addu'ar ka da kuma fatanka a gurin shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu?
A akwai.
Eh.
Bari an fara riƙe bakin buhu.
Matsa sosai.
Eh, zan matsu.
Eh.
Ni dai yanzu babban fata na da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Ubangiji Allah ya sa alƙawarin da ya ɗauka wa 'yan Najeriya, Allah ya ba shi dama da iko ya cika wa 'yan Najeriya alƙawarin da ya ɗauka musu.
Eh.
Sannan kuma abu na biyu, 'yan kidnapping da suka damu ƙasar Najeriya. Ubangiji Allah ba shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu dama da iko ya sa da a tarkace shi a kame su gaba ɗaya.
Na gode. Ka yi addu'a mai kyau ɗan gari. Eh, Allah kubura dako. Me addu'ar ki da kuma fatan ki ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu? Allah ya ƙara mai lafiya. Zuba maganganun ki a nan gaba ɗaya.
To ni dai addu'a na ya kama 'yan ƙwacen waya da masu shaye-shaye ya je ya ɗaure.
Ai kin burge ni wallahi. Wannan magana wallahi.
A kama ma daure mu. To wallahi kin ma ja ma gaba ɗaya maganganun 'yan arewa da na ɗauka a wannan buhun gaba ɗaya a nan zan zazzage su, ba zan kai ba. Wallahi a nan zan zazzage.
What?